Nan CNSP ta yi abin ƙwarai. CNSP yau ta rage kuɗin gas. Ga sunan ga rubuce. Yau ne an ka raga ma talakawa kuɗin gas 1800, 900, nan ga sama ga su dai.
Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto yadda take faruwa a jamhuriyar Nijar, Najeriya, Burkina Faso da Mali da ma sauran ƙasashe, inda muke kawo muku labari da ɗumi-ɗumi. A yau in kawo muku labari yadda Janar Abdurrahman Tchiani ya yi aiki, ya yi wani gagarumin aiki, inda ya ce talakawansa su ƙara jin daɗi, gashi nan ya rage musu kuɗin gas. Wato kuɗin gas ɗin abinci, Tchiani ya waiwaya kansa domin ya ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da talaka yake amfani da shi domin ya yi rayuwa, saboda kullum sai an ci abinci sau uku ko sau biyu a rana. A kan haka ne Janar Tchiani ya ga dole ya kamata ya waiwayi kamfanin gas da kuma yadda za a yi ya taimaki talakawansa su dinga samun shi a rahusa. To wannan yunƙuri da Abdurrahman Tchiani shi ake buƙata ragowar shugabannin ƙasar su dinga jin ƙan talakawan su, ba wai su dinga gallaza musu a ce kullum abubuwa ba za su sauka ba, sai dai su dinga hawa. Lallai Janar Abdurrahman Tchiani ya yi rawar gani a wannan abin da ya taka, ya ga lallai farashin wato cooking gas ɗin ya sauko ƙasa saboda a samu yawaitarsa, kuma saboda a samu yin amfani da shi a cikin rahusa. Tabbas wannan abin a yaba ne kuma a zo a faɗa, domin shi ake buƙata shuwagabanni su dinga yi, su dinga jin ƙan talakawansu, ba wai kawai su dinga rubda ciki ba. Abin da yake faruwa a Afirka kenan yawanci, sai dai kaga abu yana ta hauhawa ba dai yana sauka ba. Wannan yana biyo bayan irin azzaluman shuwagabanni da ake samu, wanda ba ruwansu da talaka da kuma ma abin da talaka zai ci ko zai yi amfani da shi. Kawai su dai su kare mutuncinsu, su kuma kare mutuncin kujerarsu, su kuma kare iyalansu, su kawai shi ne a gaba. Wasunsu ma a zaɓe ne suke siyan ƙuri'a, su fito da kuɗi domin a zaɓe su, domin su gallaza wa jama'a. Su kuma jama'a idonsu a rufe yake, an cusa musu yunwa, wasu kuma jahilci ya yi musu yawa. A ce ana yi maka haka, amma a ce ka kasa farga ga abin da ya kamata ka yi. To lallai Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙari da ya rage wannan kuɗin gas. AMD TV Hausa ita take kawo muku wannan rahoto domin.